Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke kawo muku shirinmu mai taken ƙalubalen rayuwa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Za mu fara da shawarwarin masu sauraro wanda suka bayar a ƙalubalen rayuwar da muka bayar na satin da ya gabata. Kafin kuma mu ɗora da sabon labarinmu na gaba. Kafin mu ɗora, masu sauraro, muna da baƙuwa a wannan zaure namu, wanda ita ma za ta ba da gudunmawarta tare kuma da shawarwarinta ga masu ƙalubalen rayuwa. Sai ku biyo mu domin jin wannan baƙuwa tamu. Farko dai za mu fara ga waɗanda suka ba da shawarwarinsu ga 'yar uwa Khadija. Inda mai shawara ta farko Zainab 54 take cewa, mai surika, ki gaya wa yarinyar ki ta daina maganar kowa a gaban shi, kuma ku daina domin a zauna lafiya. Idan ta rabu da shi ba a san hannun wa za ta faɗa ba. Wannan shine mafita domin kishi halitta ne. Rahila Bashir ta ce, amma gaskiya aure da zargi babu shi a musulunci. Sai da Hura Fillo inda ta ce a addinance aure da zargi haramun ne. To fa zama da zargi ba aure kenan, inji Nafisa Saudiya. Fatiya Usman ta ce shawara ta ni dai a raba auren saboda aure da zargi babu shi, kuma kishin shi yayi yawa gaskiya. Sai Hauwa Mustapha inda ta ce zargi ko da a soyayya ne ba shi da daɗi, ballantana a aure. Shi zai gyara halin shi ko kuma kawai ta rabu da shi. Fatima Abubakar Saudiya ta ce ni a gani na su riƙa yin addu'a Allah ya raba shi da wannan hali nashi. Domin idan an raba auren ma ba a san mijin da za ta aura ba. Hausawa na cewa idan an san halin mutum sai a sha maganin zama da shi. Dausiya Karkarna ta ce to ‘yar uwa Khadija, ki tai mata addu'a Allah ya daidaita komai. Sai Fatima Abdullahi inda ta ce duk mutumin da yake da zargi a rayuwa rabuwa da shi shi yafi. Domin hankalinki ya kwanta, saboda ka'idar musulunci aure da zargi babu kyau. Sai Lawisa inda take cewa ni dai shawara ta a raba auren tunda aure da zargi haramun ne. ‘Yar uwa Khadija, ki yi haƙuri ku ta addu'a, insha Allah komai zai daidaita. Daga Momi. Sai Umma Abbas inda take cewa gaskiya sirikinki ba mijin aure ba ne. Ku yi addu'a ku gani, idan ya canja shi kenan, idan kuma bai canja ba to a raba auren. Sai sako na ƙarshe wanda ya fito daga Maman Ahmad inda ta ce Khadija, tun wuri wa tufkar hanci, ki raba auren kawai tunda aure da zargi haramun ne. To wannan dai shine shawarwarin da aka bawa 'yar uwa Khadija game da sirikinta. To Allah ya sa mu dace. Yanzu kuma sai shawarwarin da aka bawa 'yar uwa game da labarin soyayyarta. Inda saƙon farko ya fito daga Ɗaura Bello, inda ta ce idan yana son ki kika koma zai ji daɗi sosai. Dama da soyayyar shi a zuciyarki. Amma kuma idan ya tambaye ki ina Ahmad, me zaki ce? In ji Ɗahura Bello kenan. Sai Zainab 54 inda ta ce kawai ki je shagon shi ki ce kun zo ku gaisa ne, kwana biyu ba kya ganin shi. Sai kuma saƙon Khadija Biju inda ta ce ‘yar uwata, shawara ki cire kunya, domin a so ba a kunya, ki je ki same shi kaɗai ki gaya mishi duk abin da ya same ki. Dama can ki ce kina son shi, ya yafe miki, ku ci gaba da soyayyar ku. Daga Khadija Biju. To kin ji saƙon ‘yar uwa Khadija. Sai kuma Fatima Abubakar inda ta ce ni dai zan ce ta ci gaba da addu'ar Allah ya karkato mata da shi, in dai har yanzu yana son ta to zai zo har gida ya same ta. Sai Dausiya Karkanna inda ta ce kawai ki je shagonsa, ki je ki same shi ku yi magana. Sai saƙon Fatima Abdullahi inda ta ce shagon Mustapha zaki je. Ke fa mace ce, kin san irin lodin da zaki masa. Sai ki ce mishi irin kin zo mu gaisa ɗin nan ne, kwana biyu na zo unguwar shine na ce bari na zo mu gaisa kafin na wuce. To sako daga Fatima kenan, kin ji abin da take cewa. Sai saƙon Umma Abbas inda ta ce gaskiya ke ce da laifi. Saboda ko shi bai ce yana son ki ba, ai ƙawarki ta faɗa miki tun farko. To ni a gani na bai kamata ta je shagon ba. Ta dai tura wani ya samo mata namba shi, in ya so sai su magana. Sako daga Umma Abbas.
To wannan shine saƙon da aka bawa 'yar uwa mai neman shawarwari akan soyayyarta. To masu sauraro, bari miƙa mu ga wannan babbar bakuwa tamu wacce na ce ta halarci wannan zaure namu domin ba da babbar gudunmawarta akan wannan ƙalubale. Wannan bakuwa tamu ba kowa bace sai wannan shahararriyar makaranciyar littattafan Hausa, wato Maman Al'amin. To masu sauraro, bari mu miƙa ku ga wannan bakuwa tamu, wato Maman Al'amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Dandalin Hausa Novels.
To da fatan masoya Maman Al'amin da yau sun yi murna da muka gayyato ta cikin wannan zaure namu. To Maman Al'amin, kin ji dai wannan abu da muka tattauna na ƙalubalen rayuwa na wannan 'yar uwa Khadija game da 'yarta, irin matsalar da take fuskanta a gidan aurenta na wannan miji nata. Kuma kin ji yadda muka karanto shawarwarin masu sauraro, inda wasu suke ganin ta bar wannan ɗiya tata a gidan aurenta kawai ta ci gaba da taya ta da addu'a har a ga abin da Allah zai, saboda suna ganin in ta fita ma wani mijin za ta aura kuma ba a san kalar shi ba. Inda wasu kuma suke ganin gaskiya a raba aure, saboda aure da zargi dai kamar yadda aka sani a musulunci haramun ne. To bari mu ji daga gare ki, ke kuma meye shawarar ki game da wannan ƙalubale?
To, ni dai a gani na wannan maslaha ce daga ɗaya zuwa biyu. Abu na farko da ya kamata a yi ni a nawa ganin shine a zauna da shi mijin da ita yarinyar da kuma magabatansu. A faɗi maslaha ga irin abubuwan da yake da sauransu da ba a jin daɗi da sauransu dai. A yi mishi magana idan zai iya gyarawa dangane da wannan yawan zargin nata da waye-waye da kutun da ita ba haka take ba, kuma gashi yana zarginta akan abubuwa da ba sa dacewa. Idan ya ga zai iya gyara wannan abun, to fa ni'iman, dama hakan aka fi so. Idan kuma ana ganin hakan ba zai iya ba, to ni ma a nawa ganin kawai raba auren shine zai fi maslaha. Saboda aure da zargi gaskiya haramun ne ko a musulunci. Saboda ka tafi ka ban mata, ka tafi wani guri amma kana zarginta tana kaza tana kaza, wannan ba daidai ba ne ba. Kuma ko da yaushe ita ma za ta rinƙa zama cikin zargi, kin ga ai kamar ba kwanciyar hankali a cikin lamarin. To ni dai a ganina abu biyun nan shi ya kamata a yi. Na farko a zauna da shi, a yi maslaha, idan zai iya gyarawa to shi kenan, dama haka aka fi so, tunda dama rabuwar aure tabbas ba daɗi ne da shi ba. Tunda ko shi Ubangiji da ya halatta rabuwar auren shi kanshi yana yin fushi da saboda al'arshin shi har girgiza yake yi idan aka ce an yi saki. To a samu a daidaita, in ya gyara to shi kenan, in kuma bai gyara ba gaskiya rabuwa a gani na shi zai fi. Ita ma za ta fi samun kwanciyar hankali. Haka zalika ita ma kanta mahaifiyar tata hankalinta zai fi kwanciya, saboda ita ma yanzu ai hankalinta ba a kwance yake ba. Tana tunanin yau me za a zo a ce, gobe me za a zo a ce. Kuma ga shi har da mijinta a cikin lamarin, kin ga ai babu daɗi. Shi yana ita tana ganin ya riƙe mata ƴa tun yarinta har zuwa aurenta, kuma ga miji ƴa ya zo shi ma har mijin nata yake zargi. Kin ga ita ma uwa ai ba za ta ji daɗi ba.
Gaskiya haka ne.
To
Haka ne. To masha Allah, to kun ji dai wannan yar uwa Khadija, kin ji dai shawarar Maman Al'amin abin da take gani. Sannan ni ma dai tawa shawarar abin da nake gani kusan shawarar tamu ta kusan daidai da taki Maman Al'amin. Saboda ina ganin ai aure ba haka kawai ake karɓan shi ba.
Gaskiya ne.
Sai da aka haɗa waliyanta da waliyansa.
Haka ne.
Saboda haka in abin zai yiwu a je a kira wa'annan waliyai nasa wanda suka karɓa mai aure.
Tabbas.
Ita ma waliyanta su zo.
A zauna.
Ta inda aka hau ana cewa ta nan ake sauka.
Haka ne.
A faɗa gashi gashi fa abubuwan da yake faruwa da yake zargin da yake yi akan yanmu. In ita ma yana ganin wata matsala da yasa take yake wannan zargin sai ya faɗa.
Haka ne.
Saboda ba a zama a duhu, ba a abu kawai. Su ji ga abin da yake fa zargi yake kullum. Sannan zargin nan abin da zai baki haushi, shi fa wannan mijin miji ne. Mahaifi ne a wajen ƴar.
Mahaifi ne a
Ko da za a ce su rage Daga ita wannan 'ya tata sai wannan miji nata a duniya ba fa aure a tsakaninsu.
Ba aure a tsakaninsu, zahiri.
Saboda mahaifiyarta ya aura. Shi kuma wancan ƙanin uwa shi ma fa kawu ne, muharraminta ne.
Mahaifiyarta ya aura. Tabbas.
Ga wancan ƙani nata da take zancen su wanda ya tafi garin su karatu yake cewa a daina mai zancen maza.
Ƙani.
Duk wa'annan muharramanta ne yake danganta yana wani shan kunu.
Zahiri ba aure a tsakaninsu.
To ai kwata-kwata ba za ka taɓa matarka ka haɗa ta da muharramanta ba.
Muharramanta ne ma. Haka ne.
Wanda ko da tafiya ne an yarje su tafi tare saboda tsaro, amma har ka zo kana irin wa'annan abubuwa. To gaskiya dai
Ai a tunani na rabuwar kawai in dai har ba zai gyara ba to rabuwar ita tafi. Saboda kin san an ce kuma Hausawa sun ce wai zuciya ba ta da ƙashi.
Hakan yake. Ba ta da ƙashi kam.
Nan gaba za ta iya yiwuwa ta yi tunanin ah to ai ni ban yi kaza ba, ban yi kaza ba, kuma gashi ya zo yana zargi na, to in ma yin mana.
To kin gani?
Kin gane ai, to kin ga nan kuma ai an faɗa wata halakar. To da irin wannan ta faru kin ga ai rabuwar ita tafi alkhairi.
Gaskiya ne. Kamar yadda muka faɗa dai gaskiya a nemo waliyansa a tattauna a ji. Ga zai daina wannan halin to shikenan a zauna domin hankalin mahaifiya ita ma ya kwanta, hankalin ya ya kwanta.
In dai har yana son ta.
Aure fa ana yin sa, aure ibada ne. Dole kowace mace da irin ta, amma kuma dole abu wannan ba abu ne ƙarami ba da za a zauna a yi ta kullum in ya ta zo a ce je ki koma ki haƙuri, je ki koma ki haƙuri. Nan gaba ka a zo kuma a yi abin da kuma ma za a fita daga gejin shari'a ga baki ɗaya.
Yawwa. To ai kin san abin da mutanenmu ba sa ganewa kenan. Yarinya tana cikin kunci a gidan aure, ta zo an ce ya je ki ki haƙuri. Ta kuma zuwa an ce je ki ki haƙuri.
Ba a saurari ƙalubalen abin da take ciki ba.
Ba a zauna an saurari ga abin da yake tafe da ita ba, ba a zauna an kira miji an yi maslaha ba, an ce je ki ki haƙuri.
Yawwa.
Ta san fa in ta zo
Shi ma kuma miji yana sane da wannan ai in kin je gidan ma ba saurara ki za a yi ba ta za a yi ki koma.
To kin ga wani mijin ma ba a saurara ta kanshi, kawai za a kaɗa ta a ce koma gida.
Haka yake.
To kin ga zai ji daɗin nan gaba ma ya san ma in ta je ma za ta dawo ba tare da an nemo shi ba. Saboda wani ma ba zai je ba sai irin yan uwa haka an ji labarin ai matar shi ta tafi, ai bai dace ba, an je an yi mai bikonta, kin ga ba a ga idansa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ta dawo. To saboda haka zai zamana daga baya ma ba zai dinga ganin ma darajar ta ba, saboda ya san in ma ta je fa za ta dawo.
Ba a kwatan mata 'yanci.
To irin wannan kuma ana jefa yara ne a halaka. Wata sanadiyar haka sai ki ga hawan jini, Ciwon zuciya, an jawo mata ciwo.
Kwarai kuwa. An ja mata ciwo.
Idan kuma ba za a yaka ba wata za ta ce to bari ta ɗaukar wa kanta hukunci da kanta. Kin ga daga nan ai an faɗa wata halaka, ba a san me za ta je ta yi ba. Sai a zo kuma ana da na sani.
Haka ne kam.
Saboda haka kin ga zaman rabuwa kin ga tafi alkhairi ma akan a ce an zauna ɗin.
Gaskiya haka ne. To masha Allah mun gode sosai Mama Al'amin da wannan shawara taki. Da fatan kuma ‘yar uwa Khadija kin ji yanda ‘yan uwa da abokan arziki suka baki shawara akan wannan aure na ataki. Alhamdulillah, to bari mu koma ga kuma mai ƙalubale na gaba, wato baiwa Allah wacce ta nemi a bata shawara akan soyayyarta da Mustapha. To me zaki ce a nan?
To masha Allah. Wannan ai ba wani abu ne mai wahala ba. Abu ɗaya ne zuwa biyu dai shi ma ɗin. Na farko dama ta sanadin ƙawarta suka haɗu. Ko?
Haka ne.
Ita ta haɗa su kuma ita ta ba da namba. To maslaha ta farko ƙawar nan tata ta bi ta ta tambaye ta nambarsa. Ita missing ɗin nambar ta yi dama kenan.
Shi ne ya yi missing ɗin wancan wayar tasa aka daina samun shi a kulle mai waccan namba. Tana da namba amma kuma ta da ba ta aiki.
Yawwa, to in ba za ta samu, in ta samu namba a gurin ita ƙawar tata to shikenan. Sai ta fara kira irin haka, ai mace ce dai. Ta san dai irin yan dabaru haka, irin na kirawo ne mu gaisa kwana biyu, na yi missing ɗin namba ka ne, waye waye dai, yawwa, da haka da haka.
Wanda dai ba za a gane ba.
In ba a wannan ba to shagonsa.
Haka yake.
Shagon ɗinki.
Tunda dai an san shagon nan shi kaɗai ne dama hujjar da ta ce ta rage mata.
Yawwa, tunda ta san shagon ɗinki. Yawwa.
To kuma ba kya ganin kamar zubar da aji ne a ce wai ga
A'a. Ai ba magana zubar da aji ba ne, ba ya santa ta san shi ba.
Na sani dama. A dalilin wancan da ta sako mai ne ya yi haƙuri ya wannan.
To ai za ta iya yiwuwa ta ce mai ai hanya ce ta biyo da ita haka ta gan shi kuma aka gaisa.
Ina gaisa, haka yake.
Yawwa, daga nan za ta iya ai na yi missing ɗin ma nan baka ne shi yasa kwana biyu. To daga nan za ta iya samun nambar shi ai. To daga haka dai irin a kira dai a gaisa kwana biyu waye waye, ai namiji ne.
Gaskiya ne. Hatta kai gejin kuma da kamar in ya iya tambayar ta ina Ahmad ne wanda aka yi zancen aure.
Hankali a hankali ana hira, Yawwa.
To kin ganin kina son yake fito mai sak a mutum ki ce wallahi gashi gashi abin da ya faru.
yawwa, ai gashi gashi, yawwa.
Shi yasa kawai na daina kula shi. To shikenan in har yana son ta har yanzu.
In har yana son ta da gaske har lokacin ba yadda zai yi ne a wancan karan, to sai a ci gaba da soyayya.
Za su ci gaba da soyayya. Haka ne kam, alhamdulillah. To masha Allah mun gode sosai Maman Al'amin.
Allah ya saka da alkhairi da wannan amsa gayyata da kika yi zuwa zauren mu. Da fatan in mun gayyato ki a lokaci na gaba, in dai ba uzurruka, za a amsa mana a zo a ba mu gudunmawa a cikin wannan zaure namu na ƙalubalen rayuwa.
To masha Allah, ba matsala, ai ana tare.
To alhamdulillahi, mun gode. Yanzu kuma sai ƙalubalenmu na gaba wanda ya fito daga wata baiwar Allah.
Assalamu alaikum. An haife ni ne a Lagos. To, mu gaskiya a garinmu mace ba ta fitar da mijin aure, sai dai kawai idan ta kai munzalin aure a ce mata ga wanda yake son ta da aure kuma shi aka bata. Sai dai ki sa hannu biyu ki rungumi ƙaddararki. Ni ma da na taso haka na ga wani mutum, aka ce mun gashi nan shi aka bani in aure shi. A lokacin gaskiya ina ƙarama sosai don ban wuce shekara 13 ba. A wannan lokacin aka yi mun aure, saboda mu ƙa'ida ne a wajen mu daman ya mace ba ta girma. Mu da muke birni ne ma muka samu muka kai wannan lokacin. Shekara 18 ba mu yi aure ba. Shekara 13, sorry, ba mu yi aure ba. Tafe-tafe aka sa ranar bikina, aka je aka yi min aure, aka bar ni a can ƙauye. Duk da na saba da rayuwar birni, amma duk da haka na amince na zauna saboda nan ne zan samu aljanna ta kuma in yi biyayya ga mijina. Muna tafe, muna tafe, daga farko na ga kulawa da tattali a wannan gidan. Amma daga baya na fuskanci matsala fiye da yadda ba kya tsammani. Uwar mijina ta dame ni, ta addabe ni har ta kai ta kawo. Mai gidana idan zai bani abu sai dai ya ɓoye, ya tura gidan yayata a ajiye min. Idan na samu sarari na fita sai in je in karɓa, ko kuma ya je ya kai mana can a gidan da muke da zama, ya je ya kai can ya ajiye. Idan na kintaci lokacin da na samu na ɗan aikin ya rage mun, sai in tafi in je in ɗauko. Ni ce tun da safe aiki har zuwa dare, ni ce aiki. Na ga wahalar rayuwa, na ga wahalar rayuwa. Wallahi, wallahi, tsakani da Allah, ban ga wacce ta fuskanci rayuwa ba kwatankwacin wacce na fuskanta a dai nan wajen wajajenmu, saboda duk yadda ka kai da rayuwa sai ka ga wanda ya fi naka. A hakan muka yi zama da shi shekarar mu 3 muna tare da shi. Sai a shekara ta huɗu ce ya zo birni neman kuɗi, ya ce mun maman shi da cewa zai kawo ni a nan birni inda yake aiki a nan Lagos ɗin. Ta ce sam ba ta yadda ba. Da ƙyar da taimakon Allah aka samu ta amince. Ashe shi ne tahowa ta ta ƙarshe. Mun zo nan mun zauna da shi, Allah bai bani haihuwa da shi ba. Mun zo nan mun yi zama da shi watan mu 4 ba 5. Muka tashi daga unguwar da muke a kusa da gidanmu, muka koma can wata unguwa daban, wadda tafiyarta tana da nisa kuma sai an kashe kuɗi kafin a zo nan gurin iyayena a koma. Amma a hakan na amince, na yi haƙuri, na bi shi muka tafi. Mun yi kusan wata 5. Sannan ya tashi ya ce zai tafi garinsu, in je in haɗo kayana mu tafi. Sai mahaifiyata ta ce sam ba.
Ba zan bi shi ba, sai dai ya tafi ya bar ni a nan saboda wahalar mahaifiyarsa. Kuma sannan tafiya babu shiri, rana tsaka da safe ka zo ka ce ma mutum ya haɗa kayansa ya tafi, za ku yi tafiya, sam ba za ta yiwu ba. Aka lallaɓa shi, aka lallaɓa shi, ni na zata ya haƙura ne, don mun ba ni da ta cewa saboda iyayena ne, ba kuma zan zaɓi mijina domin iyayen nawa ba. A haka ya tafi gida, ya tafi gida bai wuce wata 2 ba, aka bugo ma iyayena waya. Da kakana ya bugo ma iyayena waya da cewa gashi gashi abin da yake faruwa, mai gidanta ya turo mana saƙo nan wajenmu, ya ce an san abin da ya kashe a bikin aure na da sauransu, a biya sa abinsa. Zai ba ta takardarta, ma'ana zai ba ni takardar sakina. Iyayena suka ce me yayi zafi, sai suka ce haka ya ce. An yi wannan maganan da sati 2, ba zan manta ba, ya turo ma iyayena da takardar wasiƙa da cewa ya yi magana ba a ce mai komi ba, ai mun san abin da ya kashe, to a biya shi abinsa. Muna nan muna nan, kakana ya sake kira waya ya ce ya addabe su a can a binciki yarinyar idan batta da ciki, in ya so a bashi abin shi, a yi lissafin abin da ya yi lissafin shi karan kansa abin da ya kashe a bashi. Aka kira ni karan kaina ban san yana da ciki ba. Sai idan na haɗa da wata 2n da ya zo ya tafi gida da watannin da muka yi, wata 7 kenan. Sai dai ina yawan ciwon mara. Sai aka ce to a je asibiti a gwada a gani, saboda wannan lokacin shekaru na ba su kai lokacin da zan iya fuskantar ina da ciki ko kuma wani abu makamancin haka ba. Sai da aka je asibiti domin dalilin ciwon mara na da nake yi, idan zan yi fitsari sai na wahala. Aka je aka bincika, aka gano ina da ciki watansa 4 da 'yan kwanaki. Ba ni da masaniya a kai, ban sani ba. Aka kira shi aka gaya mai ai akwai ciki a jikina watansa 4 da kwanaki. Sai ya ce shi ba ruwan shi, a dai biya shi haƙƙinsa. Ran iyayena ya ɓaci. Suka ce ya faɗi abin da ya kashe a bashi abinsa. Ya zo ya yi magana, ya faɗi abin da ya kashe, aka ƙirga kuɗinsa aka basa. Bayan cikina ya kai wata 8 ba ci ba sha daga wajensa. Cikina ya kai wata 8, cikin na 9 na tafi garinmu domin a can zan haihu. Na je nan ma na yi watannin da zan yi cikon lokacin da zan haihu, babu ci babu sha daga ɓangarensa. Sai da aka tashi lokacin gab da zan haihu, na ci abin da yake hannuna, na je na ɗan sissiya kayan baby ɗin da zan yi amfani da shi. Na zo ba a yi kwanaki ba, Allah ya sauke ni lafiya, na haifi yaro na namiji. Kafin su kawo mai kayan sakawa sai da aka yi kusan sati ɗaya da wani abu bayan suna suka kawo mai wasu riga guda uku da wandunan manya guda uku. Na karɓa na ajiye, na ci gaba da yi mai amfani da wanda na siya mai. Ni ce ukubar rayuwa, ba ni da gata, ba ni da madogara. Allah ya haɗa ni da wata ƙanwar mahaifiyata muguwa, azzaluma.
Maciya amana. Saboda ko lokacin da nake zaune da mijina na farko, duk saƙon da mahaifiyata za ta yi min, ba lallai ba ne ta ba mu, da ni da yayata. Ita ma wacce aka mata aure tana ƙauyen. Ba lallai ba ne ta ba mu, idan an zo mana saƙo za ta kasafta biyu ta ba mu rabi. Muna cikin wahalar rayuwa. Haka muka dangana muka zauna. Lokacin da na haihu, na yi 40, za ta sa ni ayyukan kasuwancinta kuma ba za ta riƙe min yaro ba. Ba za ta riƙe min yaro ba. Sai dai ta bar ni da yaro a hannuna ina yi mata aiki. Akwai wata maƙociyarmu, ita take zuwa tana taimaka min tana ɗaukan min yaro. Har in ƙarasa mata abin da zan yi mata. Sai in je in ɗauko shi in tafiya ta gidan yayata, a can zan je kuma in ci abinci. Ba ni da madogara. Na sha wahalar rayuwa kuma har yanzu wahalar ba ta ƙare mun ba. Haka dai ta zama, dai ta zama. Ina fuskantar wannan matsalar. Na ce ma yayata ni ba zan iya zama ba. Zan tattara in koma wajenta, sai ta ce mun a'a. Ba za ki iya komawa wajena ba saboda gudun kar a dinga zagin mu. A ce haɗa baki mu kai ki, bari na kusa haihuwa. Idan na haihu sai ki dawo wajena. A zummar za ki taya ni ayyuka ne. Sai na ce to shi kenan. Ta kai ta kawo aikin da nake mata ba abinci, babu mai riƙe min yaro. Wacce take taimaka min tana riƙe min yaro kuma. Aka zo aka ce wai ina ɗaukar kayana ina ba ta, gaskiya ne. Saboda abin da take min ina jin daɗinsa, na cire cikin kayan sawa na, na cire guda biyu na ba ta, kala biyu na ba ta. To shi ne ya tsokale musu ido. Ita ƙanwar mahaifiyata ta kira mahaifiyata tana ce mata ai ina ta almubazzaranci da kaya. Sutura ta duk na raba wa jama'a waye, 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 waye. Ta kira ni ta dinga faɗa da ni. Ya za ki zo kina rabar da kayan ki, duk da na yi mata bayanin yadda abin ya kasance amma ba ta yi min uzuri ba. A haka na share batun mutane idan ina da abin da zan kyautata mata, duk da ni ma fama nake yi da kaina, amma gaskiya na fi ta. Ba ɗaya muke ba gaskiya. Zan kyautata mata har Allah ya sauƙi yayata lafiya, na tattara na koma wajen ta na kuma ƙi mata aiki. Saboda ni ban ga amfanin aiki ba, ba za ki riƙe min yaro ba. Sannan kuma ga wahala kuma ga ba abinci, na ce duk yadda za ta zama sai dai ta zama, ba zan yi ba. Na bijire na ƙi mata aiki, aka tattara aka watsar da mu. Ni ce na koma gurin yayata, tun gari ma ta ce za mu kwaɗa abin mu mu ci. Ranar da muka samu mu ci, ranar da ba mu samu ba mu haƙura. Sai kwatsam labari ya zo kunne na da cewa mahaifiyata ta turo kuɗin mota in koma can wajensu da zama. Na ce to babu matsala, rana ba ta ƙarya. Ranar da aka saka ta zo. Ina kuka ina baƙin ciki na rabu da yayata. Saboda ni na san wahalar da na batta a ciki.
Kuma na san babu mai taimaka mata sai Allah. Haka na haɗa kayana na dawo gurin mahaifiyata. Aikin abinci take yi, ina taimaka mata sosai. Ina taimaka mata don saboda haka ne ma ni na dawo wajenta. Ina san ban fi wani ba, amma na san Allah ya yi min sura ta daidai misali. Saboda duk yadda za a yi idan an samu mutum 100 wa'anda suka fi ni, dole komi ƙanƙantarta za a samu mutum 20 wanda na fi. Amma a haka abin mamaki sai da na rufe shekara ɗaya ba wanda ya zo gurina da sunan yana sona da aure. Sai dai masu ƙoƙarin ɓata min rayuwa, ni kuma na fice ne akan haka. Har ta kai ta kawo mahaifiyata ma zaman da nake yi a wajenta ya gundure ta. Tana yi min magana wani lokacin idan abin ya taso sai ta dinga yi min faɗa, gashi nan mugun halinki ne da rashin mutuncinki ne ya hana ki samun mijin aure. Batutuwa dai ga su nan iri-iri, sai in yi haƙuri in shanye. Ina zaune, ina zaune a haka kusan shekara ɗaya da rabi. Shekara 1 da wata 6 na yaye yaro na, Allah ya kawo wani mutum ya ce yana so na. Ba na son shi, wallahi ba na son shi. Amma saboda girman iyaye na suka ce min in aure shi, na ce ni fa ina da wanda nake so, na yi musu ƙarya haka saboda me? Saboda ba na son shi. Na yi musu ƙarya ina da wanda nake so, kuma a Kano yake, bayan sallah zai zo. Ta ce to in gaya mai ya turo magabatansa a gan shi a kuma yi bincike a kansa. Na ce to kuma zan gaya mai. Bayan sallah ta zo, shiru babu labari. Ni kaina na damu saboda na san ba wanda muka yi ajanda da shi akan haka. A haka dai tun suna magana, tun suna magana, suna ƙorafi bayan sallah ta wuce, ai ba mu gan shi ba, ba mu gan shi ba. Har na haƙura ma da maganar na ƙyale su. Sai wannan da ta ce mai lalle lalle tun da babu wanda ya fito mai shi zan aura. A hakan na haƙura na ce aka yi auren. A haka aka tattara aka yi auren. Na tare a gidansa. Ya ce yana so zai kama gida, amma ga gurin da yake da shi mu zo mu yi maleji mu zauna kafin a gama gurin da yake son ya kama. Bai ma yi mana bayanin haka ba sai da aka kai ni gidansa ɗaki ɗaya tal. Kuma idan aka ɗora gadona mutum ba zai iya zaunawa a gurin ya miƙe ƙafa yadda yake so ba. Ya ce mana ga matsalarsa kuma yana da niyyar kama gida don ya riga ya yi magana. Don ya riga ya yi magana. Muka ce to ba matsala. Na yi haƙuri idan zan taka ƙofa ta in fito, akan kwata zan taka ƙofa ta in fito.
Gurin wanka, inda zan je in yi wanka zai kai tafiyan nawa, kamar wajen gida ne zuwa cikin gida. Idan zan je toilet ma haka, amma a haka na ci gaba da rayuwa a gidan. Na yi haihuwar farko, yaron ya rasu. Na biyu kuma na yi ɓari, na sake haihuwar 'ya mace, ita ce ta zauna. Kusan shekarar ta 1 da wata 8 na sake samun wani cikin. Shi kuma a nan na haife shi, amma kuma na tahowa ta gidanmu wanka. Da gurin wankan na ce idan har ba zai kama gida ba, ba zan koma zuwa gidan in zauna ba, saboda ba gida ba ne wannan. Idan zan yi wanka sai kowa ya san zan yi wanka, sai kowa ya ganni. Idan zan je kashi sai kowa ya ganni. Ba zan iya ba. Na je da ƙyar na samu yayana ya bani ₦150,000. Shi ma da ƙyar aka samu ya haɗo ₦80,000. Nan garinmu Lagos gidaje suna da tsada, suna da tsada, da ƙyar aka harhaɗa aka kama mana wani gida ɗaya mai banɗaki da kicin, ɗaki ɗaya ne shi ma. Da sunan cewa zai dinga ba da duk sati abin da ya sawwaƙa saboda a biya rancen da aka yi mana aka kama gidan. Na rage miki magana guda ɗaya. A lokacin da aka kai ni gidan, aka ga yanayin gidan, duk kwana 2 mahaifiyata ta roƙi alfarma a wajensa ya dinga bari na ina zuwa gida ina wuni, da yamma in koma, tunda shi ma ba mazauni ba ne, ma'aikaci ne. Ma'aikaci ne, ya dinga bari na ina zuwa gida ina wuni. Idan gab da lokacin da zai koma gida sai in koma. Ya amince. Sai daga bayan nan ya sake bijirewa, ni kuma na ce ba zan yadda ba. Saboda ₦1,000 ita ce zai bani da ni da yarana, tun bani da yara ₦1,000 ce, yanzu ma da nake da yarinya ɗaya ₦1,000 ce, yanzu ma da nake da yaro biyu da shi ₦1,000 ce. Zan ci da safe, mu ci da safe, mu ci da rana, da daddare in yi girki da shi da ₦1,000. In kuma ajiye mai ya zo ya ci a ciki shi ma. Na ce a can nake samun na rufa maka asiri, ba zan yadda ba. Nan muka yi ta yi da shi, na ce zan shiga koyon aikin tela, aikin ɗinki, saboda in samu na rufa wa kai asiri. Ya ce mun sam bai yadda ba, sai da na fara. Ya ce mun bai yadda ba, a hakan kuma na haƙura na bari. Ina zuwa ina taya ma mama na aiki. Duk aikin gidan kacokam na siyar da abinci da take yi, ni ce karkonsa. Yanzu haka ina son in samu yadda zan yi, saboda aikin ya fi ƙarfi na, amma a haka ba ni da madogara. Ba ni da abin da zan yi, dole shi zan yi in samu in ci in ba yara na. Idan tafiya zai yi, bai wuce ba muna abin da bai taka kara ya karya ba, mu yi ta wahala kafin ya dawo. Duk da ma yana nan ɗin wahala muke yi. Babu sutura, takalmina idan ya tsinke sai dai in je in roƙa a bani, bai sani ba. Ba zai siya ba, suturar jikina ma ba zai siya ba, sai dai gurin da nake aiki. A abin da nake samu ina ɗan tanadawa, ina ɓoyewa, da shi zan sai sutura in yi dukkan abin buƙatuna.
Ya zan yi? Ya zan yi? Ya zan yi? Wani lokacin zan kwana da yunwa saboda ba ni da abin da zan yi. Ina son in samu abin da zan rinƙa yi domin in rufa wa kaina asiri, amma ban san abin da zan yi ba. Ban san abin da zan yi ba. Wallahi ban san abin da zan yi ba. Sannan kuma ya ɓullo da wani abu. Baya bani haƙƙina na aure. Wani lokacin sai muyi sati ɗaya, wata ɗaya ba mu kusanci juna ba ni da shi. Tun ina ƙorafi har na daina ƙorafi, ina jin tsoron kar ya kaɗa ni a halaka. Ko yanzu ma ina gode ma Allah da Allah ya yi yanayi na a haka. Wallahi idan za mu shekara ɗaya, fin ɗaya, ba zan damu ba. Ba na jin komai a jikina. Amma idan lokacin ya yi tsawo da yawa, ba na iya control ɗin kaina. Ina feeling yanayin a jikina, ina jin yanayin a jikina. Da ina buƙatar shi a kusa da ni. Amma kuma ya zan yi? Ba ni da mafita, sai dai in yi haƙuri. Ina ci gaba da gaya wa Allah kukana, ina ci gaba da gaya wa Allah kukana. Roƙon Allahn da nake yi shi ne yake taimaka min da wasu abubuwa. Don wani lokacin ma ba na iya tunawa ma ina da miji. Yanzu haka ina son in bar ɓangaren aikin nan ta samu mai aiki wanda zai dinga kula mata da gurin. Amma kuma me idan na bar shi, me zan yi? Ni kwata-kwata ma ya ma fice min a rai, ya fice min a rai, ba na son zama da shi. Ba na son zama da shi, ba na son zama da shi, na gaji da zama da shi. Amma kullum na kai complaint ɗin gurin mahaifiyata da sunan ga abin da yake mun, ga fitina ta yau daban ta gobe daban, sai ta ce min in je in yi haƙuri, in je in yi haƙuri, ba ta son in dawo gida in zauna. Ni kuma abin da nake tunani a nan shine tana gudun kar zaman da na zo na yi a farko kusan shekara ɗaya da wani abu ban samu mijin aure ba. Ina ganin ba ta son in dawo haka in sake zama. Ko menene ban sani ba. Ni ma abin ya shiga zuciyata, wani irin baƙin jini ne nake da shi, wanda waɗanda ba su kai ni kwatankwaci ba sun samu mijin aure, amma ni ban ni da shi. Kuma samu ba. Wani lokaci in zauna in yi tunani, in yi tunani, in yi tunani. Shi idan na rabu da wannan bawan Allah, wa zan samu ya aure ni? Wa zan samu ya aure ni? Wa zan samu ya aure ni? Ni Maryam. ‘Yar uwa, ki gaya min me zan yi, wace hanya zan bi, ya zan yi, mecece mafita a gare ni? Wallahi wani lokaci ina mamakin rayuwa, ina mamakin rayuwa. Ni dai ta gara ni kuma na san yadda take saboda na ɗanɗane ta. Ki gaya min ‘yar uwa, wace mafita zan bi, wace hanya zan bi,